Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi. Kashi na 70. Naja'atu cikin jin kunya da jin nauyin maganar da ya yi ta ce, Abba kenan, wallahi har ka sa na ji kunya." Murmushi ya yi samu kan kujera ya zauna ya ce, "Ai gaskiya na faɗa miki, na san da cewar amare na shirya jikinsu domin tarbar ango. Shi ne dalilin da ya sa ne wannan maganar. Amma na san ke ko da biki wani kintsi ba, za ki gamsar da ni irin yadda nake buƙata, ko ba haka ba ne?" Naja'atu ta dinga jin kunyar maganarsa tana ‘yar dariya da faɗin, "Abba kenan." Ya ce, "Na faɗa miki, ni ba Abba ba ne a yanzu. Ina so ki tanadi suna na musamman da za ki dinga kirana da shi, amma ba na son wannan Abban." Shiru dai tana sauke wani irin numfashi, tsabar feelings ne ya yi mata yawa, ya sa ta janyo fulo ta rungume, don wannan kalaman da yake mata ya tayar mata da hankali. Ta wani takure jikinta guri guda. Jin shiru ya sa ya ce, "Naja'atu, kina ji na kuwa ko dai kin yi bacci ne?" A sarƙe ta ce, "Ina jin ka Abba, baccin ne dai ya soma ɗauka na." Ya ce, "Ok, to ki kwanta ki bacci, amma kafin nan ki tabbatar kin yi addu'a kin shafe jikinki." Ta ce, "To insha Allah Abba." Kasa ƙarasawa ta saboda maganarsa ta ɗazu. Murmushi ya ce, "Zan kashe waya yanzu, amma ina so kafin gobe ki yi tunanin suna na musamman da ya dace da ni." Yana gama maganar sai ya kashe wayar shi. Naja'atu ta jima da wayar a hannunta sai sakin murmushi take tana juyi a kan katifa. Shin wane suna ya dace ta dinga kiransa da shi? Gaskiya ita ma za ta ji nauyin kiransa da Abba tunda a yanzu ta san babu wannan alaƙar a tsakaninsu. Bayan haka kuma tana so ta siya zuciyarsa da kalolin soyayyarta, dole ne ma ta yi tunanin suna na musamman da za ta dinga kiransa. A hankali ta miƙe ta fita tsakar gida, ruwa ta zuba a buta ta shiga banɗaki, ikon Allah. Lallai ta tsumu sosai. Ta fito a hankali ta turo ƙofa, ba ta so Baba Talatu ta ji motsinta. Bayan ta idar da sallar asubahi ta jima kan dadduma hannu a sama tana roƙon Allah ya dawwamar mata da zaman lafiya da kwanciyar hankali a zamantakewar aurenta. Ta roƙi Allah sosai akan ya bata zaman lafiya da mijinta da abokanan zamanta. Iyayenta da suka yi silar samuwar farin cikinta su ma ta yi musu addu'a. Kan Allah ya sa su cika da kyau da imani. Hajiya da Alhaji su ma bata manta da su ba. Ta jima tana musu addu'a sannan ta rufe da Fatiha ta shafa a fuskarta. Gefen katifa ta zauna tare da cire hijabin jikinta ta duba Daddy. Bacci yake bai tashi ba. Kwanciya dai ta ɗauki wayarta ta kunna, lambarsa ta nema ta rubuta masa saƙon gaisuwa kamar haka. "Annur, barka da safiya, ina fatan ka tashi lafiya, ya kwanan iyali?" Tura text ɗin tai, ta san matuƙar ya kunna wayarsa zai gani. Annur, wato haske, shi ne sunan da take ganin ya dace ta dinga kiransa. Domin yanzu shi kaɗai ne ke sa zuciyarta ta yi haske. Bayan soyayyar manzon Allah to babu wanda take so kamar sa. Bayan sa iyayenta da suka biyo baya. Soyayya ruwan zuma. Abba na buɗe wayarsa da text ɗin ya ci karo, yana karantawa yana murmushi haɗi da shafa gemunsa. Iye, ashe shi ɗan gata ne, an samar masa da suna mai daɗi da ma'ana, wato haske. Sunan ya ƙayatar da shi sosai, kawai ya dinga karanta text ɗin yana murmushi, sai ka ce wani shashasha. Halisa da ke kwance a bayansa ta motsa da sauri ya kashe wayar ya juya yana kallon ta, tamkar wani mara gaskiya. Halisa kuwa gyara kwanciyar da ta ci gaba da baccinta, don bayan ta idar da sallar asuba komawa ta ta kwanta abinta. To shi ma rufe wayar yayi ya kwanta rigingine tare da tsirawa rufin ɗakin ido, limshe idonsa yayi da kyakkyawan murmushi kwance a fuskarsa. Ya shiga tunanin yadda za ta kasance a tsakaninsa da yarinyar idan sun haɗu a ɗaki ɗaya. Na Birago ya fantsama harkar caca, inda 'yan kuɗin da suka rage a akawunt ɗinsa ya dinga zuwa yana sa su a caca. Wani lokaci ya yi sa'a, wani lokacin kuma a ƙwamushe shi. Mahaifiyarsa ta sake zama da shi tana masa faɗa akan ya daina wannan harkar, domin kuwa ba ta da riba, tunda dai ya ce ba zai mayarwa da mai kuɗi kuɗinsa ba. To abin da ya saura a hannunsa ya je ya kama shagon haya ko cajin waya ya dinga yi. Na Birago ya shafa wa idonsa toka ya ce shi fa yana kallon sana'a mai romo irin wacce take kawo kuɗi da wuri. Ba zai je ya wahalar da kansa gurin tada jan da zura caja a jikin waya ba. Da haka idan ma za ta daina wahalar da kanta ta daina, ba zai bar sana'ar caca ba. A ranar Salima ta fusata ta farfaɗa masa magana tare da yi masa gori akan kuɗin ita ta yi silar samuwar kuɗin. Amma ko kwabo ya hana ta, sai biyan buƙatar su yake da su. Na Birago ya fusata sosai ya zare belt ya dinga laftar ta sai da ya mata jini da majina ya farfasa mata jikinta sannan ya ƙyale ta. Ko a jikinsa ya fita ya bar gidan.
Bank ya je ya ciro baki ɗaya kuɗin da suka yi saura a ciki. Yau za su buga da wani guy. Yana addu'ar Allah ya ba shi nasara a kansa ya ƙwamishe shi. Fakin ɗin babur ɗinsa ya yi ya shiga gurin kai tsaye ya je ya samu gurin zamansa. Guy shi ma ya zo ya zauna. Alƙalai suka kewaye su. Ba su ja dogon lokaci ba suka fara bugawa. Da farko guy ɗin nan sakarwa na Burago yana ta ƙwamishe shi. Sai da aka zo ƙarshe tukunna ya masa kwaf ɗaya. Duk uban kuɗin da na Burago ya zuba, guy ya kwashe su. Na Burago ya fusata kawai sai ya zaro key ɗin babur ɗinsa. Ya sa aka ci gaba da bugawa. Ai ba a wani ja dogon lokaci ba guy nan ya yi winning ɗinsa, na Burago ya tsuru-tsuru, zufa sai yanko masa take. Ya aka yi yau rana ta ɓaci da shi an ƙwamishe duk abin da yake da shi. Shi kenan ya tashi a tutar babu. Yana kallon guy ɗin nan na dariya da farin ciki yana haɗa kan kuɗinsa, abokansa na taya shi. Hannu ya kai zai wabci kuɗin da ya ɗaga. Cikin abokanan guy ya zaro bindiga, kai ka ce ta gaske ce amma kwafi ce. Suna yawo da ita ne saboda barazana. Na Burago a gigice ya miƙe tsaye yana ɗaga hannunsa. Ɗaya daga cikin alƙalan gurin ya buga masa tsawa tare da nuna masa hanyar fita. Na Burago simi-simi ya kama hanyar fita, gumi duk ya jiƙa masa rigarsa. Ɓangaren Salim kuwa sai dai mu ce alhamdulillah, don a tsakanin kwanaki 7 da ya a kwance a asibiti, jikinsa ya yi kyau sosai. Sakinat matar babansa take jinyarsa, ita kuma yayar Ramlatu na zuwa kullum tana duba shi. Yanzu tsakaninta da Sakina mutunci ne da ganin girman juna, saboda ta gane cewar kowane mutum yana da rana. Ga shi dai duk irin cin zarafin da take wa Sakina bai sa ta guji jininta ba. Babu abin da za ta ce akan wannan abin da ta yi mata, sai kawai ta roƙi Allah ya saka mata da alkhairi. Naja'atu ta yi mamakin yadda ya kashe kuɗi wurin ƙawata mata gidanta, kayan ƙyale-ƙyale iri-iri, kamar ma abin ya so ya yi yawa. Duk wanda ya shiga gidan Naja'atu ba zai so ya fito ba, gida ne madaidaici. Amma yanayin tsarin ginin da aka yi wa gidan tun daga waje za ka gane cewar an kashe kuɗi gurin gina shi. Babban abin da ya ƙara bata mamaki shine ganin jerin akwatuna mai shida a bedroom ɗinta, wai kayan lefenta ne. Kawai sai jin saukar hawaye ta yi a fuskarta. Ita kuwa ina za ta kai wannan farin cikin? Anty Maryam ta rarrashe ta ta kuma shaida mata cewar mijinta ne ya ba su kuɗi ita da Halisa. Suka je suka yi mata siyayyar kayan lefenta. Ta ce, "Anty Maryam, dole ne kuka wallahi. Na rasa wani irin ƙauna Abba ke yi min, ki ga yadda ya ƙawata min gida ni kaɗai. Sannan sai ka ce wata budurwa ya min lefe har akwati shida. Abin yana bani mamaki." Anty Maryam ta yi murmushi ta ce, sai ma kin buɗe kin ga abubuwan da ke ciki, don gaskiya duk babu na banza. Kuɗi masu yawa ya bayar aka shirya miki kayanki. Ni ban ga komai ba don yi miki. Ai aure duka aure ne, da bazawara da budurwa. Matuƙar mutum na da iko babu laifi don ya auri bazawara ya yi mata lefe irin na budurwa. Ƙarshe dai shi za ta yi wa kwalliya da kayan. Ta ce, haka ne maganar ki Anty Maryam, ke ma sannan ki da ƙoƙari, na gode sosai da abubuwan da kike yi min. Anty Maryam ta ce, haba ai babu komai, an riga an zama ɗaya. Naja'atu bayan tafiyar Anty Maryam ta jima zaune a gefen gado tana sakawa da kwancewa. Tunanin yadda za ta tarbi angon nata take, tana matuƙar sha'awar kasancewa da shi, sai dai kuma tana jin tsoron abin da zai je ya dawo. Wanka dai ta shafe jikinta da humra mai ƙamshin gaske, kayan bacci ta sa farare masu taushi da hularsu. Sai ta ɗauki ƙaton hijabi ta sa ta nemi gefen gado ta zauna. Da wayarta a hannunta tana duba lokaci. 10:30 har ta gota bai shigo ba. Abba Abbas lafiya lau ya sallama da Halisa ta yi masa fatan alkhairi. Ita kuwa Zainab ai ta ƙi saurararsa, sai zumbure-zumbure take tana share hawaye. Shi kuma ganin yadda ta shiga damuwa ya sa ya zauna yana tausarta, wallahi shi bai ga abin damuwa ba da ɗaga hankali ba. Shi suke aure kuma kowacce yana ƙoƙarin sauke haƙƙinta da ke kansa. To me zai sanya ta damu kanta? Abinci ma da ƙyar take ci yanzu yarinyar ta ba sosai take samun ruwan nono ba. Ya ce, to na ji duk abin da kika ce, na kuma amince da maganarki. Duk domin a samu daidaito da zaman lafiya. Idan na gama kwana 3 na da amarya, za a ci gaba da yanda aka saba, ma'ana ke kwana 2, Halisa ma haka, Naja'atu ma haka, ina fatan dai shi kenan. Ta ce i shi kenan. Na fi so da ka gama kwana 3 ka dawo gurina tunda dai ai na kusa 40. Ya ce to shi kenan, sai ki sallami masu taya ki zama. Dan ba zan dinga sintiri a gaban mutane ba. Ta ce ni yau ma zan sallame su tafi. Miƙewa ya cike da takaicinta ya ce ni zan tafi sai da safe. Da ƙyar ta ce Allah ya ba mu alkhairi. Abba ya juya ya fita daga ciki.
Abba, 11:15 na dare ya shiga gidan. Ya fito daga mota a natse. Mai gadin gidan ya ƙaraso har ƙasa ya durƙusa ya gaishe shi. Abba ya amsa cikin sakewa tare da bashi umarnin ya rufe gidan. Motsin buɗe ƙofarsa ne ya sa ta nutsu ta tsira wa ƙofar ɗakin ido kusan minti 5 da jin motsinsa. Sannan ta ji ya turo ƙofar ɗakin ya shigo. Ajiyar zuciya ta sauke ta sa masa ido tana kallon sa tare da ƙayataccen murmushi a fuskarta. Abba, lafiyayyen ƙamshin humrar da yake cikin ɗakin shi ne ya saukar masa da kasala. Ya ƙarasa inda take tare da zama gefenta, ledojin hannunsa ya ajiye a gabanta. A hankali ya ce, "Amarya." Ɗan murmushi ta tana wasa da hannunta ta ce, "Abba, sannu da zuwa." Ya sa hannu ya ɗago fuskarta tare da tsira mata ido ya ce, "Ina sunan da kika saka min? Na ji kin kira ni da Abba." Yana ɓata fuska ya yi magana. Ta ɗan ji kunya, a hankali ta cire fuskarta daga hannunsa ta ce, "Annur." Ya ji wani sanyi ya sauka a cikin zuciyarsa. Murmushi ya mai ma'ana ya ce, "Na ji daɗin wannan sunan da kika saka min. Ina roƙon Allah ya dawwamar mana da haske a duniya da lahira." A hankali ta amsa da "Amin ya Allah." A natse ya juya bayansa yana kallon Daddy da ke bacci cikin net ɗinsa ya ce, "Ina fatan kin yi masa addu'a ko?" Kanta ta ɗaga a hankali ta ce, "I." Ya ce, "Masha Allah. To yanzu ga kayan amarci nan na kawo miki, ki ci sosai sai ki zo ki bani labarai masu daɗi." Ɗan murmushi ta gabanta na faɗuwa ta ce, "Na ci abinci a gida." Kishingiɗa yana mata kallon ƙasan ido ya ce, "Wannan na musamman ne, dole ki ci ko yaya ne. Sai mu miƙa godiyarmu ga Allah da ya sake haɗa mu zama a karo na biyu. Bayan nan kuma sai mu fuskanci abin da yake gaba." A hankali ta sauka ƙasa ta buɗe ledar. Robar yogurt ta ɗauka ta buɗe ta sha rabi ta ajiye. Ya ce, "Ai baki ci sauran ba." A sanyaye ta ce, "Ai ka ce ko yaya ne na ci, shi ya sa na sha yogurt." Ya ce, "Ok, to je ki yi alwala ko?" Miƙewa ta yi ta nufi toilet ya bi ta da kallon sha'awa, tana fitowa ya shiga ya ɗaura tasa ya fito. Nafila suka yi irin ta sababbin ma'aurata, Abba ya jima yana addu'a kafin ya rufe da Fatiha. Ya shafa a fuskarsa, ita ma ta shafa, kai tsaye da ya miƙe zuwa. Zuwa ya kashe hasken ɗakin ya ƙaraso inda take zaune, lalubar ta yayi ya miƙar da ita tsaye. Hijabin jikinta ya cire ya rungume ta ƙam a jikinsa. A haka suka isa bakin gadon. Zama ya gefen bed ɗin ya ɗora ta a cinyarsa tare da raɗa mata magana a kunnenta. "Ya za ki yi da abokina ne? Ina ganin ki canza masa gurin kwanciya kada mu danne shi." Yana nufin Daddy. Naja'atu ta dinga jin wani irin abu. Kunya duk ta ishe ta. A tsake ta ce, "A'a, kawai a bar shi a gurin ai." Ta yi shiru ya ce, "Ai me? Aikin ai ba na wasa ba ne, dole a canza masa gurin kwanciya." Rufe fuskar da ta yi, ta ce, "Kai don Allah." Abba ya sa dariya ƙasa-ƙasa. Bed lamp ya kunna. Ya yi dabarar janyo net ɗin da yaron yake kwance ya sauke shi ƙasan gado ya gyara shi sosai. Kana ya dawo gare ta. Zainab kuwa da ƙyar ta iya rintsawa a daren ranar saboda mummunan kishin da ya tokare mata maƙoshi. Daga zarar ta rintse idonta Naja'atu take hangowa tare da mijinta yana gwada mata soyayyarsa mai wahalar samu. Tana jin baby Ummi na kukan neman nono ta ƙi ɗaukar ta har sai da ɗaya daga cikin masu taya ta kwana ta tashi ta kunna fitila tana kiran sunanta. "Zainab, ki tashi fa, yarinyar nan tun ɗazun tana kuka, da alama yunwa take ji." Shashshekar kukanta da ya katse ta, da sauri ta ce, "Zainab, lafiyarki kuwa?" Anty Balaraba, wallahi na kasa bacci tun ɗazun, hankalina gabaki ɗaya ya ƙi nutsuwa. Sai hango abin da yake faruwa a tsakaninsu nake. Anty Balaraba, wallahi yana son ta irin son da baya yi mana ni da Anty Halisa. Shi yasa gabaki ɗaya na tsane ta, bana ƙaunarta ko kaɗan. Saboda ina ganin kamar ta fi ni a gurin mijina, bayan haka kuma ubanta malamin zaure ne, a tsaye yake a kanta. Ba zai taɓa bari ta wulaƙanta ba. Ni yanzu tunanina ya za a yi na janyo hankalinsa kaina, ya daina rawar jiki da zumuɗin da yake a kanta. Anty Balaraba ta gyara zamanta da murmushi a fuskar ta ce, "Lallai kina da kishi Zainab. Saboda kina tunanin abin da zai faru tsakanin mijinki da kishiyarki kika kasa rintsawa. Ko da yake kusan duk 'yan gidanmu haka suke da kishin tsiya, amma gaskiya naki ya fi na kowa. Ni lokacin da Idris ya ƙara aure ban hana idona bacci ba.
Kwanciya ne na bacci na na more, ban tashi hankali na ba saboda na san a shirye nake da zuwan shegiya. Sharri da makirci na kaɗai ya ishe ta. Kin san dai ko wata 3 Amina ba ta yi a gidana ba ta yi waje. Har sharrin zina sai da na mata. Sharrin sata ke abubuwa iri-iri gefe guda. Na dinga haɗa ta da mijinta. Don haka ke ma ki kwantar da hankalinki, duk wasu dabaru zan koya miki. Babu boka babu malam, da ƙafafunta za ta fita. Zainab ta sauke ajiyar zuciya ta ce, wallahi har na ɗan ji sanyi a zuciyata. Anti Balaraba, na gode sosai. Yanzu da me kike ganin za mu fara? So nake a rikirkita masa hankali gabaki ɗaya wannan kwanaki 3. Ba na so su yi cikin nutsuwa saboda na ga alamar zumuɗi a tattare da shi. Anti Balaraba ta ce, na fahimci yana da son ‘ya'ya. Asuba na yi ki kira shi ki shaida masa cewa ‘yarsa ba ta da lafiya, sai da ta suma sau 3 a dare. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.